Masu sauraro, ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Amma kafin in ci gaba, ina tunatar da ku da ku danna mana subscribe tare da taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗaura. Haɗin Allah kashi na 12. Su Hajja da ke hira falo ita da Sudes ne suka ga Aliyu ya fito ya zo ya zauna, ya wani haɗa gidan sama da ta ƙasa, ya shiga danna phone ɗinsa sosai ya ba Hajja dariya, ta yi murmushi ta ce, "Sudes, jika kira Aisha ta fito a yi hira da ita ita ma." "To Hajja, dama ko ba ta sha chocolate ɗin da ta ce tana so muka ɗauko ba, ko mantawa ta yi ƙila, ni dai har na sha uku." Ya ƙarasa tare da fara tafiya. Cikin husky voice ɗinsa wadda ke nuna yana wani yanayi ya ce, "Ƙyale tana kira ta a waya, Sudes." Juyowa Sudes ya yi da niyyar komawa, Hajja ta ce, "Ga ɗaki ga ɗaki, sai an wani kira a waya. Je ka." Ya juya da niyyar komawa ya tafi, sai gani suka yi da sauri ya nufi ɗakin Hari ya shige. Ɓangaren su Dr. Fuad ko, mai amalanken na sauke su suka yi masa sallama. Dr. Fuad ya ɗauko motarsa ya ɗauko ya dawo ya ce, "Ku yi haƙuri na bar ku ko? Ai ba komai Aradu bokan Turai." Murmushi ya yi ya kalli Fattu ya ce, "Ku shiga to, Inna mu tafi." "To." Nan suka fara duru-duru gurin buɗe ƙofa, ganin ba su gane ba ne ya sa ya zagaya ya buɗe wa Inna Wuro baya. Tana shiga ya ga Fattu na ƙoƙarin shiga ya ce, "My love, ke ga gurinki nan." Ya ƙarasa tare da kashe mata ido ɗaya, ya buɗe mata ta shige suka tafi. Suna isa cikin garin Abuja ba su zame ko'ina ba sai unguwar GRA, gaban wani tanƙamemen gida wanda ya gaji da haɗuwa. Horn ya yi, gateman ya buɗe ya cinna hancin motarsa cikin gidan. Sosai su Fattu da Inna Wuro suke ta kalle-kalle. Yana ida parking ya zagaya ya buɗe musu suka fito. Suna ta kalle-kalle, ya shiga nuna musu komai na gidan har suka kai ga ɗan madaidaicin falo ya nuna musu sosai. Inda Inna Wuro ta shiga shi ma Fuad albarka har da su inda Inna Wuro ta shi ma Aliyu albarka har da su kukan daɗi. Sai da ya tabbatar da ya nuna masu komai sannan ya fita. Ya samo masu take away ya dawo ya kawo musu. Sannan ya yi musu sallama kan jibi zai dawo da safe ya nuna musu store inda shi ma sannan ya fita. Ɓangaren Inna kuwa suna shiga suka tarar da Hadiri sai kwara amai take yi kamar za ta amayar da 'yan cikinta. Gefenta Malle ce ke ta harkokinta da waƙe-waƙenta. Hankalinta kwance cikin sauri Inna ta ƙarasa gurin Hadiri tare da cewa, "Sannu kin ji Hadiri, ga baffinki nan ma ya dawo, a zo a raba wannan tsinannen auren don ni ba zan yarda da wannan kwaɓar ba. Aradu bunsurun banza kawai, in ma ciki ne Aradu sai dai ya bi magudana don ba zan yarda ba Aradu." Malle ce ta tsaya da waƙarta ta ce, "Kar ki ƙara cewa ɗana bunsuru, in ba haka ba Aradu yanzu na sa Gagare ya yi miki ɓalli-ɓalli. Uban wani ne ya sa ki yi asirin da za ki liƙa wa ɗana wannan karuwar yarinyar taki? Ke Malle, na fi ki iskanci Aradu. ‘Yar tawa ce karuwa, ke baki ga naki kwarton ɗan da ya liƙa wa tawa ba mai bin matan tsiya, salon ya liƙa mata annoba garin bin matansa. Ce nake yi shekaran jiya akuya aka kama shi ya yi wa fyaɗe, amma da yake ke ‘yar iska ce shine za ki yi wa tawa sharri, ko in kin isa ki zo mu ba hammata iska nan." Eh yayi ɗin, ba wanda bai san Hadiri da Ja'e take holewa ba. Ba wanda bai san Hadiri da Ja'e take holewa ba. Zo mu ba hammata iskan, ai ba tsoron ki nake ba. Nan suka kama kokowa kamar wasu kaji. Jin shiru shiru Inna bata fito bane yasa Baffi kallon mai gari ya ce, "Ko mu shiga, ƙila ma tana can tana raba halin nata a nan ma. Gaskiya dai mu shiga." Nan suka shiga, suna shiga Gagare da su Goje ma suka shiga. Suna shiga suka samu Malle da Inno ana ta kokowa. Cike da takaicin Inno Baffi ya ce, Cike da takaicin Inno, Baffi ya ce, "Zo ki koma, zo ki kama yarinyar nan kafin ranki ya ɓaci." Inna ko bata ma san me yake cewa ba, Gagare ne ya ƙarasa ya ce, "Ke, wato ki zo har gida ki kama uwata da kokowa ko? To zan yi maganinki. Aradu ku kawo min addar nan." Ai Inna na ji ta ruga da gudu ta ɓuya bayan Baffi. Ai ko nan Gagare ya bi ta da adda, da ƙyar mai gari da Baffi suka Hana shi, amma duk da haka yana jinjina kai ya ce, "Za mu haɗu da ke. In kere na yawo zabo na yawo ai yana in kere na yawo zabo ma ai yana yawo, wata rana za mu haɗu." Ya shige ɗaki. Nan Baffi ya sa ta kama Hadiri suka fara tafiya. Har za su fita Gagare ya fito ya ce, "Ina za ku kai min mata kuma? Gidan ubanka za a kai ta koko za mu zuba ido ka kashe ta ne iye?" Cewar Inna cike da rashin kunya. Gagare ya taso wa Inno inda mai gari ya dakatar da shi suka tafi. Kallon sa Malle ta tare da cewa, "An wani bi an cinye min kai, banda haka mi an wani bi an cinye min kai, banda haka me zai kai ka da waccan ragowar mazan kuma? Ai Aradu Malle ki ƙyale ni da waccan kuntukekiyar tsohuwar, zan yi maganin ta Aradu. Kuma Hadiri auren mu mutuka raba, don yanzu nake jin son in ci ta mani." Nan Malle ta yi shiru da bakinta, shi ko sai sababi yake yi. Suna zuwa gida Inna ta yi wa Hadiri jiƙe-jiƙen magunguna ta bata ta sha, nan bacci ya ɗauke ta. Sannan ta fito gurin inda ta bar su Baffi da mai gari. Kallon ta Baffi ya yi tare da cewa, "Wai Hari ta ina take?" Tsuru-tsuru Inna ta yi, na mai gari ya kwashe komai da ya faru, har wahalar da su Inna suke ta bata ita dai Hadiri har zuwa har ita da Hadiri har zuwa aurenta da Aliyu da irin alƙawarin da Aliyu ya yi masa. Sosai ran Baffi ya ɓaci ya ce, "Amma Hajara kin bani mamaki, a gaban idona kika ta nuna min kina son Aishatu, ashe duk da ke duk dan ki yaudare ni. Na gode. Yanzu banda Allah ya yi Aliyu mutumin kirki ne ya kike so na yi? Amma ba komai, na gode da abin da kika yi mun." Nan Baffi ya ta masifa har ya ce ba shi ba su. Da ƙyar mai gari ya sa ya haƙura, amma yana tsananin fushi da ita da ɗiyarta. Nan mai gari ya yi musu sallama ya tafi. Ita ko Inno ba ta Baffi take yi ba. A zuciyarta ta ce, ni na yadda ni ta yadda zan zubar da cikin da ke jikin Hadiri nake yi. Sannan na sa a karkato min da hankalin mai jan kunne ya aure ta. Ita ko Hari Aradu ko zan rasa zanin ɗaurawa sai na fidda ta. Malam na san da ya ga Hadiri a Makka zai sauko, na san duk fushin talauci ne, da ya ga kuɗi zai dawo cikin hayyacinsa. A fili ko cewa ta yi, "Duk ƙarya Aradu, wannan baƙin munafikin yake, Hari yawon bariki ta tafi. Zai wani ce maka haka dan ka ga laifina?" Bata ƙarasa ba Baffi ya wanke ta da wani lafiyayyen mari ya ce, "A gaban nawa ma nuna min zaki kenan? To Aradu baki isa ba wallahi, shashasha kawai mara tunani. Ni gwara ma da Allah ya gwada muku ikonsa a kanta ya kawo Aliyu garin, da yanzu ita kika ingiza ta auri Gagare saboda ƙin da kike mata. Allah ya nuna miki ishara a fili, amma maimakon ki yi hankali sai ma daɗa ɗaurewa da kike yi ƙara yi kamar wata tinkiya. Ki yi nadama tun kamun wuri ya ƙure miki. Amma da yake ke shashasha ce, ki duba ki ga yadda muka samu Hadiri sharkaf, amma saboda rashin hankali kika hau kokowa. Kin ji kunya Aradu. Shine yanzu duk abin da kika yi wa ɗiyar tawa shine zaki wani zo ki ce ta tafi yawon bariki, bayan wanda kika ɗaura yarki a kai zai yi maganin ki Aradu." Ya ƙarasa maganar tare da nuna ta da yatsa ya wuce ɗakinsa cikin fushi fu. Ita ko Inna taɓa baki ta tare da cewa, "Kai ka jiyo, ba dai kan Hari kake wannan ba, to zan yi maganin ka daga kai har ita Aradu. Yanzu ma gurin bogaji zan nufa." Ta ƙarasa maganar ta tare da yin tsaki ta nufi ɗakinta tana wurga ƙananan idanuwanta kamar an kaɗa ɓera a buta. Baffi na shiga ɗaki ya gansa batsa-batsa, duk ba shara, duk takardar tsire da Inno ke ci ita da Hadiri an zubar da ƙasa. Ya zage ya share ɗakin, sannan ya gyara makwancinsa, inda yana ɗaga filo ya ga wayan ba takardar da ya yi ta ajiya shekara da shekaru. Zabura ya yi ya miƙe ya shiga binciken ɗakin tas, amma ba takardar, ba alamarta. Sosai hankalin Baffi ya tashi ya nufi ɗakin Inno a fusace. Zaune ya same ta tana kallon Hadiri wadda duk ta rame ta yi baƙi, idanuwanta sun ƙara shigewa. Tana ganin shi ta ce, "Me kuma ya faru? Na ganka sai wani huci kake yi kamar kumurcin maciji. Me kuma aka yi ne? Ina takardar ƙasan fulo wadda shekara da shekaru take? Ina kika kai min ita?" Dam gaban Inno ya buga, amma da yake ‘yar bariki ce sai ta ce, "Wacce takarda kuma? Ai ban ma san ka aje ba Aradu.
Ƙila ɓera ne ya ɗauke ta, don ni gaskiya ban ɗauka ba. Ji suka yi Hadi ta ce, ba ke kika ce min kin ba mai jan kunne ko kin manta? Dam Inna gabanta ya faɗi, ya yanke ya faɗi, ta ce, ke don ubanki a ina na ganki na faɗa miki? Ni za ki yi wa ƙarya? Ko duk zafin ciwon ne ya sa ki yin ƙarya? Ba za ki faɗa min ina kika kai ta ba ko sai ranki ya ɓaci? Yi haƙuri malam, gani na yi tun da safiya za su yi. Gani na tun da tafiya za su yi, gwara na ba su su tafi da ita. Kaga shi kenan, kaga na huta a haka ko? Bata ƙarasa ba ta ji saukar tagwayen maruka har biyu, ya nuna ta da yatsa ya ce, in dai ‘'yata ta shiga wani hali a bakin aurenki, ba ni ba ku. Ya wuce fu ya shige ɗakin sai ya ɗauki ‘yar wayarsa ya nufi gidan mai gari. Yana fita Inna ta kalli Hadi ta ce, kin ci ubanki, na ce ana ƙoƙarin yi miki gata kina tona mutum asiri, duk fa a kanki nake komai, shashasha kawai, ki shiga taitayinki. Yi haƙuri Inno ta, yi haƙuri Inno ta, mantawa na yi a gaban Baffi ne, ita ko yarinyar nan me suka yi wa Baffi haka, ki ga fa yadda ya gigice kanta, gaskiya Inno ki tashi tsaye a radu. Ai abin da na gani kenan, ai a tsayen nake kam, wai ya maganin da na baki? Tab, ai Inno gani na ma kamar ƙarfi aka ƙara masa a radu, saboda yanzu azabar ta fi ta da, gashi kullum yana kaina kamar wanda ya samu shago. To fa, ai da kin faɗa min da sai da je gidan Dillaliya Goda ta raka ni gurin wani sabon boka mai aiki kamar yankan wuƙa, amma yanzu kika ga na yarfa na bari ki ga na je tun kafin wannan ƙudangun ya dawo ya hana ni fita, kin san halin uban nan naki. Yauwa Inno ta yi maza ki fita, sai kin dawo to. Nan Inna ta shige ɗakinta, ragowar kuɗin da Gagare yake ba Hari ta ɗauko ta tafe ta ma. Baffi na zuwa gidan mai gari ya same su a fada suna hira abubuwa da suka addabi garin. Ya isa garinsa a kai gaisuwa gun mai gari ya ce, dama na zo mu yi magana. To, ku ba mu guri. Nan suka tattashi aka bar daga mai gari sai Baffi. Nan Baffi ya tambayi mai gari kan zancen takardar da Inna ta ba wa Aliyu. Nan mai gari ya ce, na ce da Aliyu ya ajiye ta a gurinsa, kar ya bari har ta gani saboda ba ƙaramin tashin hankali za ta shiga ba. Inno so ta yi a ce harin ta ba, kasancewan ba ta da lissafi shine ni kuma na yi haka. Soke ajiyar zuciya Baffi ya yi, amma ko na ji daɗi sosai da kai hakan. Allah ya ƙara girma, na gode saboda ba na son ɗiyata hankalinta ya tashi a radu mai gari. Ai ba abin da zai faru da ita sai alkhairi. Ba abin da zai faru da ita sai alkhairi. Harin ka tana cikin farin ciki sosai. Baffi ya ji daɗi, nan suka ɗan taɓa hira da mai gari sannan ya yi masa sallama ya tafi gida. Inna bata zame ko ina ba sai gidan Dillaliya. Da ta same ta dawowarta kenan, nan suka gaisa da Inno. Nan take shaida mata abin da ya kawo ta sosai Dillaliya ci daɗi, nan suka rankaya suka nufi gurin boka. Tafiya suka mai nisa suka iso gaban wata ƙatuwar kuka. Suka fara tafiya da ɓuye da baya da baya. Har suka isa wata bukka, suna shiga suka zauna ba su ga kowa ba. Jin wata guguwa suka yi ta riske su bukkan can sai suka ga mutum zaune kamar aljani baƙiƙƙirin ba kyan gani. Nan fa jikin Inna ya fara ɓarin tsoro ya dilma mata. Banda Dillaliya na taɓa ta da sai ta saki ihun tsoro. Kallon sa yi tare da cewa, ke me na jin tsoro, ki shiga taitayinki kafin na maida ki kabewa. Jin haka ya sa jikin Inna ya hau ɓari. Ca take, tuba nake yi, ba zan ƙara ba, a yi haƙuri. Nan Dillaliya ta taya ta bashi haƙuri, ya haƙura ya kalle su ya ce, na san me ke tafe da ku, amma ina son ki san wani abu. Ita wannan yarinyar Hari ba ƙaramin tsari gare ta a jikinta ba. Gaskiya, shi kuma wannan kike gani sosai kakansa na gurin uwa ya yi masa tsari, kin gansu nan. Ya kalli wani tulu da kansa ya zo ya tsaya inda kallonsa sai ga Hari ta bayyana akan bed tana ta zabga murmushi. Kallonta Inna ta yi, wani tuƙuƙin baƙin ciki ya tsaya mata a maƙogwaro. A zuciya ko cewa take, ita ce kuwa ba shakka, ai ko Aradu dole ki fito daga gidan nan ɗiyata ta shiga. Kalle yadda ta canza da Allah kamar wata jinsin su. Kallonta boka ya yi tare da cewa, duk na ji me kika ce Inno, Hari da Aliyu haɗin Allah ne. Amma zan san yadda zan ɓullo wa abin. Ki kwantar da hankalinki, amma fa Aliyu ba zai taɓa auren Hadiri ba fa. Sosai hankalin Inna ya tashi ta ce, kuma ba Yadda za a yi a haɗa masa, a sa masa son sa a zuciyarta. Cikin wata dariya boka ya tuntsire da ita lokaci ɗaya, ya haɗa rai ya ce, "Baki ji me na ce miki ba ne? Ba zai aure ta ba. Maganar ciki ko zan baki magani da zai zubar da shi." Jiki a saɓule Inna ta ce, "To a bani ita kuwa harin baya da za a yi a cutar da ita. Ni dai abin da nake so kenan na ga bayanta. Abu ɗaya za a yi mata, in tura mata aljani Kifirilu ya hana ta saduwa da Aliyu, amma fa idan ba ta yi wannan abun take yi da safe da yamma ba, shine abin zai yi." To masu sauraron mu, ina ga duka anan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci gaba wannan labarin. Ni 'Yar Hanifa nake cewa mu ne lafiya.